وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun biya darasi na huɗu kenan ko? Wafatu ummuhu wa hadanatuhu. Za mu tashi darasi na biyar sai mu daura a inda muka tsaya kenan. Mala yake cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi. Wannan babi zai yi magana akan tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa wafatu jaddihi da kuma rasuwan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kakan manzon Allah shine Abu Talib ko? Abdul Muttalib. Na'am. Mala yake cewa a lamba ta ɗaya, kama bi tarbiyatihi ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib. Bayan rasuwan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ci gaba da kula da shi da rainan shi da kula da tarbiyyar shi shine kakansa mai suna Abdul Muttalib, wanda ake kira Shaibatullahi. Suna kiran shi suna Shaiba, suna kiran shi suna Shaibatullah. Ce wa kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi. Ya kasance yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fiye da son da yake ma 'ya'yan shi, kamar yadda muka biya a jiya kenan ko? Mun biyo cewa yakan zo ya zauna a wurin da ya kasance yana zama. Kun tuna? Ha. Ce walamma balaga umuruhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 8 sanawatin, lokacin da shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kai 8, mata jadduhu, sai mahaifin, sai kakan manzon Allah sai ya rasu a wannan lokaci. Ba'da an kaffalahu sanataini, bayan ya raini manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na kimanin shekaru guda biyu kenan. Wa ba'da wafati jaddihi, bayan kakan manzon Allah ya rasu, kaffalahu ammuhu Abu Talib. Sai alhamdulillah, yaghfir Allah lana wa lakum. Sai ammin manzan Allah. Idan aka ce ammi yana nufin wan mahaifi ko kuma kanin mahaifi. Sai ya ci gaba da kula da raino ko tarbiyya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin nan kuwa abin da ya faru mun biya shi shi ma jiya ko? Ya kira 'ya'yan shi su tara, ya tara su ya ce to ga rasuwa, alamu yana nuna zai tafi. Da haka abin da yake fata yake roƙo, Umar zo da Allah, wanda yake fata yake roƙo in ya rasu, da Allah neman maganin ciwon kai. Ya ce idan ya rasu yana fata ya ga wanda zai riƙe wannan yaro tun kafin ya rasu. Ya tara su gaba ɗaya musu tambayoyi, wake da ra'ayin ya riƙe wannan yaro, duka suka nuna suna buƙatan su riƙe shi. Amma daga bisani ya miƙa shi zuwa gawa Abu Talib. Me yasa? Saboda kusancin shi da manzon Allah ya fi sama da kusancin shi da sauran, sannan kuma shi dattijo ne sosai, zai ya fahimci rayuwa ba kama a ce wanda yake wannan ba, saboda a tarihi an tabbatar cewa mutum in ya shekara 40 yana fahimtar abin da wanda bai shekara 40 ba bai iya fahimtar su. Haka ka'idar rayuwa take, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Kaga an mutum ya shekara 40, to yanda yake kallon rayuwa ba ta yi daidai da yanda ɗan shekara 30 yake kallo. Yanzu da za a samu wani matsayi ko mukami a hukumance a ba ɗan shekara 40 abin da ya sama, sai kuma a ba da irin wannan mukamin wa wanda yake ƙasa da shekara 40, za ku ga ba iri ɗaya za su yi jagorancin ba. Wanda ya shekara 40 idan aka zo aka ce mai dan Allah a yi haƙuri, akwai 'ya'ya, akwai iyali, zai fahimci me ake cewa. Amma wancan koda yana da matan da iyalin, shi bai kai shekarun da zai hango abin da ake magana ba, da wuya ya fahimta, kawai zai dinga cewa a hai an bi doka 100%. Allah ya sa mu dace. Da haka yake cewa wa kana faqiran, shi ya kasance a lokacin nan bai da wadata, talaka ne.
Fa wassa Allahu rizqahu, sai Allah ya yalwata masa arzikinsa. Wa ba'da wafati jaddihi kafalahu ammuhu Abu Talib. Bayan kakan shi ya rasu Abu Talib, wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi muddati kafalati ammihi qani'an bima qasamahu Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a lokacin da amminsa yake rainansa, ya kasance mai kankan da kai da abin da Allah ya kasa ya bashi. Tattalin arzikin gidan manzala bai raina ba, abin da ya samu yana godiya ga Allah. Wa yassara lahu, da kuma abin da Allah ya hore masa. Sai babi na gaba, saboda duk za mu haɗa su a karatun yau. Ra'ayuhu al-ghanam wa safratihi al-ula ila Sham. Wannan babi zai yi magana akan kiwo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kuma tafiyarsa ta farko zuwa Sham, saboda malaman tarihi sun ce so biyu ya je Sham. Kamar yadda na muku bayani, Imam Zahabi sayyidul mu'arrikhin yana cewa in sahha, in ya inganta cewa an je Sham din, kuma ya kawo kissar shi ma a cikin littafin shi Tarihul Islam. Yake cewa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi sigarihi yar'a al-ghanam. Zala ya kasance a shekarun shi na yarinta yana kiwon dabbobi. Akan kira su al-ghanam, akan kira su kuma al-baham. Idan aka ce al-baham ana nufin sigaril ghanam, ƙananan dabbobi kenan. Amma al-ghanam suna ne wanda yake gaba ɗayan sun an haɗa haka ake kira su. Li ahli Makka, ga mutan Makka, bi ujratin ya'ishu minha, da wani lada ko sakamako ko ju'ili da suke ba manzon Allah da shi da sauran waɗanda suke wannan kiwon tare, wanda da wannan manzon Allah yake rayuwa a wannan lokaci. Falamma balaga tasi'a min umrihi, lokacin da ya kai shekaru 9 a rayuwarsa, za ku ga an sa lamba 1 a wajen ko? Falamma balaga tasi'a, ga lamba 1 na a wajen ko? To ka je can ƙasa littafin za ka ga an ce wakila, wasu daga cikin malamai suka ce athalithata ashara, wasu suka ce shekara 13, kamar yadda muka biya jiya kenan, shekara 11 zuwa 13. Safara ila Sham, zala sai ya tafiya zuwa Sham ma'a ammihi Abi Talib, tare da amminsa Abu Talib, bi tijaratin, da kasuwanci. Walamma qaruba min Busra, lokacin da suka kai kusa da garin Busra, ra'ahu rahibul Buhaira, sai wannan babban malami da aka ba da labarin shi sai ya gan shi. Fa akhbara ammuhu, sai ba ammin manzan Allah labari bi annahu sayakunu akhiral anbiya, shi mai wannan yaron da ka taho da shi lallai shi zai zamto cikamakin annabawa nan gaba in ya girma. Wa talaba minhu an yarji'a bihi, ya nema daga kaka, daga ammin manzan Allah cewa ka mai da wannan yaron gida, kada ka karasa tafiyar nan, kar ka shiga cikin garuruwan da za ku je. Da akwai manyan malamai na Yahudawa, in sun gan shi kuma hassada za ta iya ibansu, za a iya samun matsala. Kamar yadda na faɗi jiya, abin da ake jin tsoro ba wai wa shi manzan Allah ba, ha qat'an manzan Allah Allah zai ba shi kariya. Bayan manzan Allah ya zama annabi, Allah ya saukar da aya da ke nuna cewa lallai annabawan Allah suna da irin wannan kariyar. Manzan Allah, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al wa ma ballaghta risala wallahu ya'simuka minan nas. Wannan al'isma din da Allah zai bashi, sai da ya girma ne zai bashi? La, tun yana ƙarami yake da wannan kariyar sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa talaba minhu an yarji'a bihi khawfan alaihi min aduwin yataraqabuhu. Wannan ya ce ya koma da shi ne saboda ji masa tsoron makiya waɗanda suna nan su suna ta dako yaushe za su gan shi, suna ta dako yaushe za su gan shi. Wa qad istadalla ala nubuwwatihi bi alamatihi allati qad kutiba ahlul kitab. Wannan ita ce amsar ɗaya daga cikin ku da ya tambaya jiya cewa su ahlul kitab ya suka yi suka gane shi ne. To ka gani ya ce sun gane an samu dalilai da suka yi nuni zuwa ga annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alamomi wanda su Ahlul kitabi suna da rubutattun ababe da suke da su da ke nuna cewa shi annabin in ya zo ga yanda yake, ga yanda alamun shi suke, ga yanda kaza yake, ga yanda kaza yake. Sai babi na gaba. Wannan bayanan da nake biyawa ana a karatun jiya da mun kai su mun wuce. Haka dai? Na'am.
Sai babi na gaba, safaratihi thaniya ila Sham, tafiya a karo na biyu zuwa ƙasar Sham. Fil khamisa wal 20 min umrihi, lokacin da manzon Allah ya shekara 25, shekara 25. Wasu daga cikin malamai suka ce ba 25 ba, wasu suka ce 23 zuwa da 4 ne. A shekara ta 25 ne abin da ya faru ya faru. Amma wasu daga cikin malaman tarihi suka ce a'a, duka a shekara ta 25 ne. Waɗanda suka ce a shekara ta 25 ne sai suka ce bayan dawowar manzan Allah a wannan kissar da za mu ji yanzu, tafiyan nan da ya yi da wata 2 aka yi auren shi da Khadija. Waɗanda suka ce a shekara nawa ya yi tafiyas? Waɗanda suka ce a shekara 25 su ne waɗanda suka ce to bayan dawowan shi a shekara ta 25 da wata 2 shine aka ɗaura aure. Ha an fahimci juna wata 2. Yanzu wata nawa ake sa aure? Kai nawa za ka sa? 6? Wata 6. Da ma an kaje neman auren a rana a daura auren kawai. Kawo. في 25 من عمره صلى الله عليه وسلم سافر إلى الشام مرة ثانية. Lokacin da manzo Allah yake shekara 25 a rayuwar shi yayi tafiya a karo na biyu zuwa garin Sham fi tijara, dan yin kasuwanci lissayida Khadija, ga shugaba Khadija. Wa kanat zata sharafin wa malin. Ita Khadija ta kasance mace ce wacce take mai matsayi a cikin Larabawa a wannan lokacin a garin Makka, sannan mace ce wacce take tana da dukiya mai tarin yawa. Nemo Bahari.
Ya ce za ka iya shanye.
Eh?
Ya ce za ka iya shanyewa duka.
Bahari.
Na?
Bahari mai gadi ya ba mu ruwa.
Okay.
Akwai ruwa a cikin nan. Na'am. Ya ce, tasta'jiru rijal fi maliha. Tana kiran maza waɗanda ta bincika cewa suna da amana, sai ta ba su dukiya, sai su je su yi kasuwanci su dawo, sai a duba me aka samu. Dama za su yi tsari, abinda aka samu ga kasanku ganawa. To haka take yi ita wannan Khadija din. Wa qad ikhtaratu li hadha al-amal, hakika ta zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan wannan aikin, li'annaha sami'at bi sidqihi, dan ta ji labarin gaskiyar shi, wa amanatihi, da amanarsa, wa akhlaqihi sharifa, da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye da manzon Allah ya siffanta da su. Wa kana ma'ahu khadimuha Maisara. Wannan tafiyar da za a lokacin nan ba shi kaɗai manzon Allah ya yi tafiyar ba, ta haɗa shi da wani mai mata hidima, yaron ta kenan, yaro wanda yake mata hidima, kamar a ce yanzu yaron shago misali, to yana cikin masu mata hidima. Sai ta ce to tana so su yi tafiya tare. Sai wasu daga cikin malamai suka yi bayani kamar yadda za mu ji nan gaba, lokacin da za a tafi akwai saƙon da ta ba da, ta ce tana so ya haddato mata duk wani abu da ya gani. An ce yana da amana, to tana so duk wani abu da yake da alaƙa da shi wannan mutumin da za a yi tafiya yanzu, tana so a haddato mata, in an dawo a ba da labari. Wa kana ma'ahu khadimuha Maisara fa ba'a wabta'a, da suka je suka sayar suka saya, ko kuma suka saya suka sayar, ma'ana suka yi kasuwanci. Wa raja'a bi ribihin azim, suka dawo garin Makka da riba mai tarin yawa. Malaman tarihi suka ce ribar da aka dawo da ita, tun da take tura mutane su yi mata kasuwanci, ba a taɓa samun wanda ya dawo da riba mai yawa irin wannan ba. Wannan sai ya bata wani tunani. Wannan ƙarshen babin kenan ko? To anan za mu ɗaya, sai mu koma baya inda muka tsaya jiya, sai mu ɗauko daga nan. Bismillahi. Yawa, jiya ina kace mun tsaya malam? Aka ce a mai da shi. Bayan an mai da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin zala ya dawo ya ci gaba da kulawa da rayuwar shi. Ana nan ana nan ya ci gaba da kiwo kamar yadda muka ji labari. Imam Bukhari ya fitar da hadisi, manzon Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbai cewa dukkanin annabawa kafin Allah ya ce je kama mutane wa'azi, mutane masu hankali, mutane waɗanda suke da ƙwaƙwalwa, suke iya su gida, Suna iya su yi tunanin ya za a yi jirgi, a yi moto. Mutane masu wannan kaifin tunanin, gabanin Allah ya ce ma annabi je ka musu wa'azi, sai an ba shi akuyoyi da raƙumma da shanu, an ce ka kai musu kiwo mu gani. Ka gani dabbobi in aka gama kiwo gare su, kaga dabba ba ta jin magana ai, a ce ke kai zai a yi nan. Duk annabawa dai sai sun gama koyan wannan a dabbobi, sun gane ɗabi'un dabba. To ran da aka turo shi cikin mutane, in sun mai wauta, me zai tuno? Zai tuno da wata akuya ko wata saniya ko wani raƙumi da abin, sai kaga abin ya zo mai mene da sauƙi, ba zai yi mamaki ba. Allah ya sa mu dace. Da haka manzo Allah ya ci gaba da wannan kiwo. Ana nan, ana nan, tafiya tana tafiya, sai ita Khadija, daga nan labarin ta zai fara kenan. Akwai wani bawan Allah da ake ce mai Waraka ibn Naufal, ba nasari ne. Kenan wani addini yake bi? Addinin Kiristanci. Kenan addinin wani annabi? Nabi Isa. Yani huwa yana cikin manyan malamai nasu. Lokacin nan shi wannan Waraka ibn Naufal dan ammin Khadija ne, suna da alaƙa kenan kyakkyawa. Ko wani abu mai mahimmanci da nake so ko in faɗan muku, mun wuto shi, yana da mahimmanci, ya kamata mu faɗe shi. Ya sunan mahaifin manzan Allah? A'a, mahaifi na asali Abdullahi ko? Ya sunan mahaifiyar Abdullahi? A'a, ba manzan Allah ba, mahaifin manzan Allah. Ya sunan mahaifiyar shi? Kakar manzan Allah ta wajen mahaifiya sunanta? Ina zaune ɗazu na tuno cewa ba mu faɗe shi ba ko? Ya kamata bai. Sunanta Fatima. Sunanta Fatimatu bintu Amr bin A'id al-Makhzumi kenan. Fatima bintu Amr, Amru, wanda suke sa wawun a gaba ba, ba Umar ba, Amr. Yawwa, to za mu zo ɗayan kenan a hankali ko? Wato ina bin su a hankali a hankali yadda za su yi mana sauƙin riƙewa. Da haka manzo Allah ya ci gaba da wannan kiwo. Lokacin nan Khadijat sukan je wajen Waraka ibn Naufal. A lokacin nan wasu suna tunanin cewa takan je tana yin addinin wannan mutumin, ita Khadija, ma'ana ba tsantsenin addinin mutanen Makka take yi ba. Dan a lokacin da mutanen Makka galibin addinin su menene? Kana al-arabu qabla al-islam mushrikin ya'buduna al-asnama wa yuqaddisunaha. Gumaka suke bauta mawa mafi yawancin su. Yau to ita wasu suna ganin cewa tana da alaka da addinin wancan Waraka ibn Nawfal, wanda Waraka ibn Nawfal na za mu ji tarihin shi gaba, dan ana mai kyakkyawan zaton cewa dan aljanna ne, duk da bai rayu har lokacin da risalar manzo Allah ta yi yawa ba. Sai wata rana sun je wajen Waraka, bayan sun gama abin da su sai zaunar da Khadija. Ya zaunar da ita sai yake ce mata yana so ya bata wani saƙo a wannan garin da muke ciki, in ji shi. Yake ce mata a nan garin da alamu annabin ƙarshen zamani a nan garin yake, maganan da ake yanzu yana nan garin, amma sai dai ba a san waye ba, Allah kaɗai ya sani. Ran da aka haife shi, tauraron da ya tsaya ya yi ishara ko ya yi alama, ya yi nuni cewa a nan garin an haifi annabin ƙarshen zamani a nan garin Makka. Ya ce mata kuma yanzu haka yana garin, amma ba a san waye ba. Ya ce zan baki shawara, kin ga Allah ya maki dukiya, idan Allah ya taimake ki kika gano shi, in za ki iya ki aure shi, iya abin da zan faɗa miki kenan, kuma ki imani da shi. Da sai to shi kenan, wannan maganar ta riƙe ta. A lokacin nan sai manyan gari suka yi ta zuwa neman ta. To gabanin ta auri manzan Allah, akwai wanda take aure. Ta auri maza guda biyu. Akwai Abu Halata, sunan shi Hindu. Akwai kuma wanda da ake kira Atik. Maza biyu ta aura kafin manzan Allah. Wasu daga cikin malaman tarihi sun ce duk sun samu 'ya'ya da su. Shi Abu Halata suna da ɗa sunan shi Halata.
Sannan shi wancan suna da 'ya'ya shi ma tare da su, za mu zo ga maganar 'ya'yan in Allah yarda. To da haka Khadija tana nan tana bincike. Lokacin da ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a firasa irin nata, me ma'anan firasa? Hasashi ko hange. Sai take ganin ta ji labarin a garin Makka wannan yadda ake ba da labarin shi ya sha bamban da kowa a garin. Manzala yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da kaza, yadda ta ji ana ta ba da labarin shi. Ana yanzu ya fara tasowa shekara 24 da biyar. Sai ta ce to ba za ta matso da shi kusa da ita, ƙila ta ga wani abu wanda wannan. A mata za ku ji ana cewa a mata da yawa ba a samu mace cikakkiya ba wacce take ta cika 100% ko 90 cikin 100. Za ku ji an ce sai 'yan kaɗan. Daga cikinsu akwai Khadijat, akwai Asiya mata Fir'auna, akwai Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Za ku ji irinsu waɗanda saboda suna an kabi tarihin rayuwarsu za ka abin da suka yi ba duk namiji zai iya yin wannan abin ba, ba wai aikin bajinta ko wani abu ba, a yanda suke da kaifin tunani wajen kallon abu. Na'am. Sai ta kira shi, ta sa aka kira shi, ta ce na ji labarinka, na ji labarin gaskiyanka da kaza da kaza, muna so mu jaraba, za mu yi kasuwanci. Kana da ta cewa ka yadda ka amince, ina da dukiya kuma ina kiran mutane in ba su dukiya su je su yi kasuwanci, in sun dawo a raba iri kaza iri kaza. Zara sai ce ban da daman in yanke magana ni a nan, dole sai na je na samu amina na sanar da shi. Ta ce ba matsala. Zala sallallahu alaihi wasallam ya je samu amin shi, ya sanar da shi ga abin da ya faru. A lokacin na amin manzo Allah da ya kalli manzo Allah, to ai manzo Allah ya kama yanzu ya kai shekarun da zai iya fita shi ma. Ya ce ba matsala. Aka je aka yi rubutu aka yi tsari. Sai ta ce to zan haɗa ka da wannan Maisara, yaro na ne, ba yaro na ciki ba, yaron aiki, saboda ya taya ka da abin nan. To da za su yi tafiyan nan sai ta ce Maisara, idan kun yi tafiya ina so ka haddato min, ita da shi ba a gaban manzon Allah ba, ka haddato min duk abin da ka gani, ba ruwanka ko me ya faru, kawai in ka zo ka bar labari ka zazzage. Aka yi wannan tafiya ta tafi, sai ka wuce aka yi tafi. Bayan an tafi, Maisara cikin abubuwan da malaman tarihi suka kawo suka ce ya ce shi dai tunda suka tafiya suka dawo rana ba ta haska su, duk inda za su bi su tafi girgije yake musu inuwa. To wani mawaki ma ya ce girgije yake yi masa inuwa, ko ina ya zauna zai bi shi. Ko wannan da yawa malaman tarihi tabbas sun kawo shi. An ce lokacin da suka tafi, nake ga babi na gaba ne ko? Eh, babi na gaba da ba mun biya shi ba, shi sai sati na gaba. Lokacin da suka tafi suka je sai suka zauna, bayan sun je garin ƙasar Sham. To yanzu da za a tambaye ka wannan Sham ɗin da ake magana wai wani gari ne yanzu, wace ƙasa ce? Masha Allah, Syria. To ainihin inda ake magana inda Sham yake yanzu shine wani state a Sham ɗin? Shine Damascus. Eh. Kaga ta yadda da ka fita ta can gaba kaɗan Lebanon za ka shiga. Masha Allah. Nan suke zuwa tun daga nan. Kenan kaga in suka taho daga Makka za su ratsa su bi ta ina? Madina. Sai su ɗau hanya su tafi. An ka duba kharita, yan ce kharita map, za ka ga yadda tsarin garin yake. Wato tafiya ake lokacin sosai, kuma a raƙuma suke tafiya, a tafi da kayayyaki. Manzo Allah suka je garin nan, akwai wata bishiya sananniya, akan zauna a ƙarƙashin inuwarta, amma akwai wani lokaci sananne ba a iya zama a ƙarƙashinta. In ka ga mutum a ƙarƙashinta, wannan annabi ne. In ba annabi ba a wannan lokacin bai sai ya zauna a ƙarƙashinta. Da haka lokacin da ake abin nan, to malamai ba su iya hakaito yawanci cewa to in mutum ya zauna a daidai wannan lokacin in ba annabi ba ne, danne shi za ta yi, karyowa za ta yi, ba a faɗi ba. Amma dai a daidai akwai lokaci sananne ba ka iya zama ƙarƙashinta in dai kai ba annabi ba ne. An ce zuwansu lokacin nan da suka je, shi manzan Allah sai ya zauna ƙarƙashin inuwas, ya zauna ƙarƙashin bishiya. Sun iso garin da za su zo kamar yana hutawa. Wannan fasto ba na ɗazu ba, ba wancan ba, wani ne daban kuma.
Sai ya daɗa kallon manzan Allah, ya gan shi a daidai lokacin da ba a zama a wannan wajen, in dai a wannan bishiyar ce, a daidai lokacin ba a zama, kuma ya ga ya zauna lafiya lau. Kawai sai hankalin shi ya tashi, ya fito da sauri, ya zo yana ta bincike a cikin mutane, yana cewa waye suke tare da wancan, ina abokin tafiyan wancan? Sai Maisara suka haɗu, ya ce ni ne. Ya ce kai ne? Ya ce daga ina yake, wani gari yake? Ya ce Jaziratul Arab. Ya ce shi daga Makka yake, cikin Ƙuraishawa yake. Ya kada kai. Ya ce lafiya? Ya ce a lafiya lau. Haka nan da manzo Allah bayan ya fito ya bi shi, ya dinga kallon shi, yana jujjuya yana kallon shi, har ya sami yakinin wannan fashi ne. Wasu daga cikin malamai sun ce shi bai tsayar da shi ne mai waɗannan kalaman ba, shi dai ya samu natsuwa a zamanin rayuwar shi, shi ma ya shaida tabbas fa da gaske annabin nan da ake ba da labari ya bayyana. Domin a wancan karan saƙon ya koma masarauta can Italy, an sanar da su cewa tabbas an ma gan shi. Shi kenan yanzu manzo Allah ya bayyana. Manzo Allah suka yi abin da ake yi na kasuwanci, abin da ake kira al-mudaraba. Me mudaraba? Mu canja ko? Ba ni gishiri ba ka manda. Suka siya kaya suka siyar, su siya su siyar, aka juya kuɗi, aka samu riba mai yawa, suka kamo hanya suka dawo gida. A lokacin nan Maisara ya ga ɗabi'u kyawawa wajen mu'amala, a haɗa ka tafiya mai nisa kai da wani, a ce kuma an bashi dama shi zai dinga ma hidima, amma manzon Allah bai takura mai ba, bai sa duk abin da manzon Allah zai in bai yi ba zai tashi da kanshi. Suka dawo, lokacin da suka dawo suka yada zango aka huta, aka je aka samu mai dukiya Sayyida Khadija, aka yi godiya, aka kawo ga abin da aka samu, aka ware kowa aka bashi nashi. Manzon Allah ya koma gida, ya je wajen dangin shi. Bayan ya koma, ita kuma wannan ta zo, to ya aka yi? An yi kaza, an yi kaza, an ji kaza, da muka je waje kaza, a kaza ya faru, an yi kaza. Gaba ɗaya Khadija yanzu kaso 70 cikin 100 yanzu zuciyarta ta yadda cewa wannan shine wanda aka bata labari. Yanzu amma matsalar da take fama da ita guda ɗaya ce, ita fa ta girme mai, ta girme shi sosai. Shekaranta malamai alal qawli mashhur suka ce shekarunta 40 lokacin, 40. Shi kuma manzo Allah yana kimanin shekara 24 da biyar. To dan mace shekara 40, namiji dan shekara 20 da ta ya za a bullo wannan maganar? Kuma manyan gari sun nemi aurenta ta ce a'a. Kuma a lokacin manzo Allah bai da kuɗi, mahaifin shi ya rasu, kuma bai walam yatruk lahu shay'an min al-mal, kuma mai dukiya ba. To yanzu in ta fito da wannan magana, farko dai manyan gari dole za su ce su masu kuɗi manya, to ya aka yi haka kenan? Shi kenan. Amma matsala ta farko kenan shekaru ko? Sai matsala ta biyu, dangin shi za su amince? Dangin manzo Allah za su amince a wannan auren? Sai matsala ta uku, yanzu ya za a sanar da manzo Allah wannan saƙon? Yanzu waye ke son wani? A babin gaba za ku ji an ce wahiyyar lati khatabatu, ita ce ta nemi soyayyar manzo Allah, ita ce ta nemi shi. Wannan a babin kafin mu kai zan yi magana tun yanzu. Kada ka ji an ce ita ce ta nemi soyayyar manzo Allah ka ce ka ya halatta mace in ta ga mutumin kirki tana son shi ta mai magana ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta uba mahaifi in ya ga mutumin kirki ya yi mai shi sha'awanci ya kira shi ya ce ina da ya ina son ka je ka neme ta, ya halatta ko bai halatta ba? Umar ɗan Khattab lokacin da Hafsa mijinta ya rasu ko suka rabu, wa ya samu? Ya samu Sayyidina Abubakar ya ce Hafsa ‘yata ka je ka neme ta. Abokanai Amina ya ce ka je ka neme ta. Sayyidina Abubakar sai ya shiru bai ba shi amsa ba. Ya koma wajen Uthman ya ce ka je ka nemi Hafsa da aure. Usman sai ya ce ka ban lokaci zan yi shawara. Bayan kwana biyu sun haɗe ce kai ba zan ƙara aure ba a yanzu. A ni abin ma irin ya ma yi laifi kenan da ya haka. Shi yana ganin abin da ya fi dacewa amma shi ne yake mai yanga haka sai kai karansu wajen manzon Allah. Shi ya Rasulallah na samu Sayyidina Abubakar to har gwara ma Uthman.
Tunda shi ya faɗan min ra'ayin shi, amma shi ka gan shi shiru yayi, bai faɗan min komai ba. To manzo Allah kuma lokacin da aka yi wannan maganar sai ya fahimci me yasa Sayyidina Abubakar bai yi magana ba. A manzo Sayyidina Abubakar mutumin kirki ne, wato ya san cewa annabi ya taɓa magana wannan ya baiwa Allah. To amma yanzu in ya ce ma Umar, an zai bashi amsa me zai ce? Wannan ai sirri ne. Sai manzo Allah da ya fahimta sai ya ce ba za a yi abin da ya fi wannan alkhairi ba ya kai Umar. Ya ce menene wannan? Ya ce ita yakka Hafsa ta auri wanda ya fi Abubakar ya fi Uthman. Shi kuma Usman tun da dai ya ce ba zai yi aure ba, to yanzu a yi auren, shi kuma a bashi wacce take tafi yakka. Lokacin nan Umar ya ce ban gane me kake nufi ba ya Rasulullah. Ya ce ni zan auri Hafsa. Ka gani kana da ya zala da kanshi ya ce ni zan auri yakka. Ha ba wa ka shallake ko? Ka gani wajen alfahari Larabawa suna cewa idza iftakhartum bi aba'in lakum sharafan qulna sadaqtum walakin bi'sa ma waladu. Wai Larabawa suna cewa an za ka yi alfahari kana da babana shine wani, kakanmu shine wani, dan ka ce ai mu ne yan gidan su wani, ba laifi kai ba, amma kai din da ke magana yanzu kai ne wa? Kai waye kai? Kakanka ya bar tarihi, kai wanda tarihin ka bari? Ko kawai ka dana tutar shi ne kawai kana tutiya da ita, ni dan wane ne? Ya kamata kai ma ka bar tarihi, ya kamata ka ajiye tarihi. Kana da ɗa, ka ce ma ɗanka abin da nake so kafin ka bar duniya ina so ka sa ni hawayen farin ciki, ka yi wani abu wanda zai sanya ni hawaye na farin ciki. A makaranta a muku jarabawa, a zo a taro a ce a gayyato ni in zo in zauna, a ce ina baban wani, a fito da ni, a sa a yi ta min kabbara, a yi ta girmama ni a wajen. Ɗana shi ya janyo min wannan abin yau, a sa ni in zubar da hawaye saboda farin ciki. Wannan mun rasa shi cikin al'ummarmu.
Malam, yana daga cikin abin alfahari ɗa ya sa iyaye farin ciki.
Eh, sosai kuwa.
Hawaye.
Kai ƙoƙari ɗanka ya ma wata ran wannan abin, yana da daɗi sosai wannan hawayen kuma yana da daɗi sosai. Ɗa ya sa mahaifi ya zubar da hawaye na farin ciki fa na ce, ku bambance, yana da daɗi wannan sosai. Za ka ji kai sai ka ji wani haske a ranka, wani farin ciki a ranka, rayuwa ta yi rana, an haihuwa kai, haihuwa ta yi rana. Wannan kukan kawai da kai na farin ciki, ka ce alhamdulillah. Amma ya zamto yaronka ya saka kukan bakin ciki, daga shi ne kishiyan wannan ko? A kira ka police station, Allah ya kiyaye, ce me ya faru? Ce ku ciro shi, a gaggaura mai mari a gaban uban, ce ya je ya kwanta da yan wani, ga ta nan ya mata ciki. To kai me zaka ce? Da Allah me kai wannan ta kai? Sai ka rasa ta ina zaka ɗauko magana. Kila a wajen kai ma sai ka bi shi da naushi. Allah ya sa mu dace. Dan haka yara mu dinga faɗan musu irin kalamai waɗanda za su shajja'a su, sa su su zamto yanzu a shirye suke su fuskanci rayuwa. Da haka yanzu ta ina za a fuskanci wannan magana? Ya ce ita kuma shi kuma Uthman a lokacin nan bai yi shirin aure ba, aka ce to kai kuma manzo Allah zai baka ƴar shi ka aura. Yanzu da Allah ko baka shirya aure ba, ka shirya ko baka shirya ba, ƴar manzon Allah ha shikenan. Aka yi wannan ya wuce, mun dawo nan. Da haka yanzu ita Khadija sai ta fara tunanin ya za a yi. A lokacin nan ruwayoyi sun kasu gida biyu da aka kawo. Khadija tana da wata ƙawa da ake ce mata Nafisa. Nafisa sai ta mata magana ta ce ni fa ina da matsala. Ta ce me matsalar ki? Ta ce ni fa Muhammad ina son shi fa, ban iya bacci, ina son shi fa ni, a san yadda za a yi. Lallai tana son wannan bawan Allah. Nafisa ta ce to ki ba min aikin a hannuna, ba ruwanki, ba ruwanki. Ta ce ai ko na miki alƙawari in ko kika saita maganan nan akwai ta goma shi mai kyau. Ta ce ba matsala. Sai Nafisa ta je ta samu manzon Allah lokacin nan, ta ce hal la ta tazawwaj? Wannan abin ya faru da manzon Allah sau nawa ne? So biyu. Za ku ji na gaban a tarihi. Lokacin da ta rasu ita kuma Khadija, sai da aka zo aka daɗa maimaita mai wannan kalma, aka ce wai me yasa ba za ka yi aure ba har yanzu? Lokacin da ake magana Aisha kenan. Ta ce me ce ai shi bai da kuɗi, wa zai aura yanzu a garin nan, bai da kuɗi. Sai ta ce da shi yanzu inda za ka samu mace kyakkyawa mai dukiya mai wanda gidansu gida ne na kima da daraja, ba za ka aure ta ba? Ya ce inda zai samu zai aure ta mana, amma ba kuɗi, ba abubuwan kuɗi aure.
Sai ta ce cire maganan kuɗi, ajiye shi gefe. Sai ya ce to yanzu ke a tunaninki wace ce za ta so ni ban da kuɗi? Sai ta ce ni wacce nake ma sha'awa ita ce ma Khadija. Ya ce ke Khadija kuma? Ta ce wallahi in kana son ta ni zan je in haɗa waya, ba ruwanka, kawai ka ce min kana son ta. Zala sai ya tuno wannan fa ita ce jiya ta kira ni muka fara kasuwanci, kuma aje a ce na ce ina son ta. To idza arada Allahu shay'an. Zala ya ce to shikenan ba matsala, sai ba ruwanka, na ce ka ba mun komai a hannuna. Ita saboda tana da yakinin can dama wayar ta riga ta kawo wuta, nan ne bata kawo wuta ba. Zala ya ce to shikenan ba matsala. Aka ce to shikenan, sai ta tafi. Ka amince ba matsala? Ya ce ni dai na faɗa miki matsala kuɗi ce farko. Ta ce ka ajiye maganan kuɗi gefe. Aka je aka yi magana. Ta koma wajen Khadija, tana zuwa Khadija ta ganta tana fara'a tana murmushi, ta taso ta ce ya amince, ya amince, ya amince, ta mata kyauta mai girma. Khadija yanzu ta kasa zama, tana son ganin saurayinta. Waɗanda suka yi soyayya ban sani ba, ƙila za ku gane ake nufi. Shauƙi, tana son ganin shi yanzu. Ta ce a kira shi, suka ya zo manzo Allah suka yi magana, suka yi magana, suka fahimci juna. Shikenan ta ce ka je kai danginka magana, ni ma zan je in musu magana dangina. Manzo Allah aka ce je ya samu ammin shi, ya ce mai ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma manzo Allah ya ce to ya, amma ba matsala. Ya ce to na je har mun gama fa magana ba matsala. Ce ba matsala, ya ce ba matsala. Ya ce to shikenan. To mu je. Da za su je wata ruwaya aka ce sai da aka tafi da shi da Hamza, da shiwa da ammin manzan Allah da manzan Allah da kuma Hamza, suka je gidan su Khadija. To a nan wajen ne ruwayoyi kuma suka kasu kusan gida biyu nan ma. Wasu suka ce sun samu mahaifin Khadija shine Khuwailid, wasu suka ce wani wanta suka samu shine aka ya daura musu auren, ba ainihin shi wancan ba. Aka je aka yi magana, suka ce to ga abin da ya kawo mu, ɗanmu da ‘yarku sun fahimci juna kuma suna son juna. Aka kira Khadijat a wata ruwaya, ita ce ta sanar da mahaifanta cewa ga abin da ke faruwa, kuma ta ce su zo kuma za su zo, don haka ita ta ji ta gani ta amince. Aka ce to shikenan ba matsala. Da suka zo aka yi magana, aka ce nan take aka yi magana a yi aure. Kafin a shiga magana aure, akwai wata huɗuba wacce take tarihi ya haddace ta sosai, sai dai ruwayoyi sun kawo wannan huɗubar ruwayoyi mabambanta juna. Zan karanta ruwaya ɗaya cikin ruwayoyin saboda lokaci. Lokacin da aka tabbata yanzu aure fa za a ɗaura aure wanda shari'a ta sani na a ba da sadaki da waliyi da wakili da shaidu da sadaki ke. To kafin a je ga maganar ɗaura aure, sai shi wannan ya tashi ya kirari, yau na ji kuma kun fara kirari in za a ɗaura aure ko? Wannan ya anshi lasifika ya ce to mu ɗanmu ya yi digiri kuma yana aiki a ma'aikata kaza, kuma a account ɗin shi akwai naira 100,000 kaza, kuma ya haddace Kur'ani, kuma ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To shi ma anan shi ma ka gani kai ƙoƙari yarka kada a raina ta, kai ma ya kana an saka ce to ita ma dai ta yi sauka, ta gama primary school, ta yi karatu waje kaza, ka dan faffaɗi kai ma. Da haka ya tashi amin manzon Allah Abu Talib tun wancan lokacin sai ke cewa da su alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Isma'il ibn Ibrahim. Kun san tazarar da ke tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Ismail? Iyayen suna da yawa sosai, amma sun haddato yana tashi har yanzu ba su manta wane ne kakansu ba. Ce alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa zar'i Isma'il, kuma mu shuka ce ta Annabi Isma'il, tsiro ne da ya fito ya ci gaba da hayayyafa na Annabi Isma'il. Wa ja'ala lana baladan haraman, kuma Ubangiji ya sanya mana mu ne ma'abota wannan garin mai alfarma. Ku ɗin nan yanzu sai dai an bi can kila ku haɗe da mu, amma wannan garin namu ne asali. Ja'ala lana baladan haraman wa baitan mahjujan, kuma Allah ya ba mu ɗaki wanda ɗakin nan ana kawo mai ziyara.
Ana zuwa aikin hajji kenan duk daga sasanni na duniya. Wa ja'alana al-hukam 'ala an-nas, kuma Ubangiji sanya mu ne masu hukunci wa sauran mutane. Sai yake cewa thumma inna Muhammad Ibnu Abdullah, ya ce bayan haka ina sanar da ku cewa shi wannan Muhammadu dan Abdullahi din da kuke gani, wannan zala yana zaune a wajen, man la yuzanu bihi fatan min Quraish, duk Quraishawa a tara su gaba ɗaya ba saurayin da za a auna su a cewa ɗaya suke ko yayi kusa da shi, kakakaf Quraishawa ba saurayi kamar shi. Me yasa ya kawo maganan Quraishawa bai kawo duka Larabawa ba? Saboda in ana maganan Quraishawa sauran Larabawa ba ma maganan su ake ba. Quraishawa su ne kabila wacce take mafi daraja mafi ɗaukaka. To a Quraishawa ba kaman shi, kuma su Quraishawa aje a kira su a tambaye su, ba su da kaman shi har yau ba a taɓa yi ba, da wuya a yi kuma ba su da kaman shi. Illa rajjaha alaihi, an ko za a kawo wani a ce a auna su da manzan Allah, da manzan Allah sai ya rinjaye shi ko shi waye. Lokaci na ina ta tsallake abubuwa da dama saboda littafin mun sauke za mu biyo shi a karo na biyu kila, amma ba wannan ba, tunda tarihin za a ba da shi mu shiga tarihin sahabbai. Wannan kalmar illa rajjaha lahu, lokacin da aka muka biya wancan hadisin na an tsaga ƙirjin manzan Allah, bayan sun tsaga sun wanke zuciyar manzan Allah, bayan sun gama komai sun mai da ƙirjin manzan Allah yanda yake, me ya biyo baya kafin su tashe shi ya koma ai? A cikin ruwayoyi akwai ruwayoyin da suka ce sai mala'ika Jibrilu sai ke ce ma da ɗayan mala'ikan, sai ya ce zinhu bi asharatin min ummatihi, ka ɗaura shi ka sa shi a sikeli, a ebo mutum 10 cikin al'umma shi a sa su a sikeli a gawa ya fi nauyi. Fawazanahu bi ashara min ummatihi, sai aka auna nauyin manzon Allah da mutum 10 cikin al'ummar shi sai ya fi su nauyi. Sai aka ce zinhu bi mi'a, ɗebo mutum 100 ka sa mu gani ya za a yi, wa zai fi wani nauyi. Aka ɗebo mutum 100 aka auna, manzon Allah na gefe ya fi su nauyi. Sai ce zinhu bi alf, auna shi da mutum 1000 cikin al'ummar shi. Aka auna manzon Allah da mutum 1000 ya fi su nauyi. Sai ce da aka an haza, ya ce rabu da wannan auna aunan. Ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah da za ka auna shi da zuriyar shi gaba ɗaya, al'ummar shi gaba ɗaya, wallahi ya rinjaye su. A nan ya kamata mu tsaya nake gani saboda lokacin sallah ya yi, da haka mun dawo sai mu ɗaura inda muka tsaya ranar Alhamis in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Fatan mu karatun da muke Allah ya sa mu dinga haddacewa, mu dinga aiki da shi, ba karatu ba, aiki da abin da aka biya shi ke ba mutane yanzu wahala, da mai karatun da wanda ke karantawa da wanda ke sauraro. Abin da ke ba mu wahala shine aiki da karatun. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Abin da muka baya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka ba mu ka yafe mana. Wassalamu alaikum.